Ana yawan burga mutum ya ce ni ahlu sunna ne, mu ne ahlu sunna, mu ne ahlu sunna. To maganar ahlu sunna wal jama'a ba fa shi'ari ba ne, ba suna ba ne, ba wata sifa ce da zaka ce ta ahlu sunna, ahlu sunna mai wannan sifa shine ahlu sunna ba. Ba sifa ce ko a cikin wando ko a cikin rawani ko a ajiye gemu, ba wannan ba ne, ba shine ahlu sunna wal jama'a. Aiki ne, aqida ce, aqida ce. Wanda yake da wannan aqidar shine yake da wannan sunan. Amma ba kai wadan burgewa ka ce kai ne ahlu sunna ba. Ahlu sunna to aikin ka ya dace da nasu, saboda haka aiki ne, wanda yake wannan aikin shine ahlu sunna wal jama'a. Wanda kuma baya wannan aikin, duk abin da zai faɗa to ba ahlu sunna ba ne.
يا أيها الذين آمنوا من يرتد منكم عن دينه فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه أذلة على المؤمنين أعزة على الكافرين.
Ya ku waɗanda suka bayar da gaskiya da Allah, ku sani duk waɗanda suke yarda daga cikin ku suka bar addinin su suka koma zuwa abin da suke a kansa na kafirci, to idan sun yi haka to sani lokaci yana tafe, Allah zai kawo waɗansu mutane waɗanda Allah yake son su, su kuma suke son Allah. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake ishara, ya ce hum qaumu hadha, ya nuna sai na Abu, ya nuna Abu Musa al-Ash'ari ce su ne mutanen wannan. Wato labari ne da gaibu Allah yake bayarwa. Lokaci yana tafe Allah zai kawo mutanen Abu Musa al-Ash'ari wanda su ne wanda Allah yake son su kuma suke son Allah, su ba za su juya Allah baya ba. To shine wato sai zama shi sai na Abu Musa al-Ash'ari daga cikin sahabbai Allah ya girmama shi da kasancewa shi ne wanda ya fi bin diddigin ya fi fito da hadisai wanda suka shafi aƙida. Duk abin da ya shafi aƙida, kamar irin abin da ya wajaba musulmi ya ƙudurce tsakaninsa da Allah, yaya Allah yake, sifofin Ubangiji, sifofinsa na cika, yaya manzon Allah, ya annabawa suke, wani abu ne ya wajaba a danganta wa Allah, wani abu ne ya wajaba a nisanta shi gabarin Ubangiji, wani abu ne ya wajaba a sani a haƙƙin annabawa, wani abu ne ya wajaba a san Allah ya haramta dangana wannan zuwa annabawa. Duk irin wayannan abubuwa ya zama sai da Abu Musa al-Ash'ari shi ya fi bin diddigin ya samu irin waɗannan abubuwa ya ajiye su. Ana nan ana nan Allah ya kawo jikansa wanda ake kiransa Abu Musa al-Ash'ari, Abu Hasan al-Ash'ari. Shi Abu Hasani jika ne ga wancan sahabi na Annabi alaihi salatu wasalam wanda ake kiransa Abu Musa al-Ash'ari. Dukkaninsu mutanen Yaman ne. Tsakanin sayyidina Abu Musa wannan sahabi da Abu Hasani jikansa mutum takwas ne. Shi kuma Allah da ikonsa da Allah ya kawo shi bayan shekara 800, sai ya zama kuma shi ne bayan mutane 800, shi ya zama shi ke bin diddigin kamo irin waɗannan hadisai wanda kakansa sai na Abu Musa ya tace ya fitar, ya dinga ɗora su akan abin da ya zama shi ake ce masa aqida ta Ahlus sunnati wal jama'ati, Ahlus sunna. Anan ne zaka ji sifofin da na kamala ga Allah subhanahu wataala, da sifofin da ba za ka danganta wa Allah su ba, da yadda ake yin tawili in an faɗi wani abin da zai zama in aka fassara zahirinsa zai ba da tawaya a haƙƙin Allah, to ga yadda ya kamata ka yi masa tawili. Ko a haƙƙin annabawa an faɗi wani abin da za a ce wannan in ka sake shi akan haƙƙin annabi ya zama ya nuna annabin nan akwai wata tawaya tasa, to sai yake a baka tawili yadda za ka fassara abin da yadda zai dace da girman wannan annabi. To shi ne ake kiransa tawili. To duk Ahlus sunna wal jama'a su ne suka zo da wannan. To kuma Allah ya girma waɗannan bayan Allah da cewa su ne waɗanda ya zama sun tsaya sun yi wa musulunci hidima, wanda za ka ga dukkanin wayannan al'aimatul arba'atu tun daga babbansu al-imamu Abu Hanifa, sannan al-imamu Malik, al-imamu Shafi'i, sannan Imamu Malik, Abu Hanifata, sannan wato al-imamu Abu Hanifa, Imam Malik, al-imamu daga Abu Hanifata, Maliku, Shafi'i da kuma ɗayan Ahmad ibn Hanbali. Wayannan guda su ne limamai guda huɗu na shari'a, dukkaninsu akan wannan aƙida suke. Kuma waɗanda suke bin su za ga mafi yawa ash'arawa ne, akwai waɗanda kuma suke maturidawa, domin aƙida ash'ariya ta kasu kashi biyu, akwai ash'ariya akwai maturidiyya. Amma duk guda biyun nan su ne wanda ake kiransu Ahlus sunnati wal jama'ati. Duk wanda ka ɗauka a ciki, ko asha'ira ko maturidiyya, duka waɗannan hanyoyi ne wanda suke ake kiransu Ahlus sunna wal jama'a. Maturidiyya ana danganta ta zuwa wato shugabanta Abu Ali al-Maturidi, wato Maturidi ne, shine wanda yake dan uwan shi Abul Hasan al-Ash'ari din. To wayannan su ne limaman shari'a ta aqida wanda alhamdulillah su ne suka taimaki al'umma. Zaka ga ko da shi Malam Ibn Taymiyyah yana jinjina musu da gaske, shi da Allah wato yake yana yawan kwankwasa irin wayannan abubuwan, amma da ya zo kansu a cikin fatawi nasa sai ke cewa su asha'ira su ne wato asha'ira su ne wato mu'ayyiduna li usulid dini, mataimakan asalin addini ne. Wannan su kuma su ne mataimakan ilimin addini, amma su waɗannan asha'ira yake su ne mataimakan asalin addini, su suka kula da asali. Addini yana da abubuwa guda biyu, akwai asali akwai reshi. To masu kula da asalin su ne waɗannan asha'ira, su suka addini hidimar da har yau ba ne masa irin wannan hidimar. Suka tace addini, suka tankaɗe shi gabarin irin abin da Mu'tazila suka kawo na reni ga Allah da warware aƙidoji wanda suke nuna martaba Allah da girmansa. Suke tace, suka tankaɗe, suka rere, suke wannan hidimar. Za ga yawancin mufassirai wanda suke hidima a cikin ilimin tafsiri ash'arawa ne, masu hidima a cikin fanni na fiqh ash'arawa ne. Ya isa dai a cikin misalin ilimin fiqh idan muka ɗauki waɗannan limaman nan guda huɗu, ai ba sama da su, dukkaninsu asha'ira ne. Manya-manyan makarantu wanda suke musulunci hidima sama da shekara 1000 irin su Azhar har yau suna kan aƙida shari'a. Irin su wato irin waɗannan tsaffin makarantun da suke cikin Maghrib duk suna kan waɗannan makarantu, a kansu aka gina su kuma har yau a kansu suke. To haka haka za ka dinga biyo, haka taho ka taho ka taho ka taho har mu nan nahiyar da Allah ya bamu manya-manyan bajimai irin su Shehu Jibrila Ibn Umar, malamin Shehu Usmanu, da shi kan Shehu Usmanu din da dukkanin abin da ya ta'allaka da shi, shi da ɗan uwansu Abdullahi dan Fodiyo, ɗansa Shehu Muhammadu Bello, dukkaninsu ash'arawa ne. Saboda haka waɗannan bayan Allah su ne suka taimaki addini, suka masa hidimar da magon da yawa addini hidima irin wannan ba. Fannin tafsiri, fannin tauhidi, fannin ilimin larabci ma, fannin ilimin fiqh, kai hatta fannin tajwidi, dukkanin wanda suka hidima abin da zaka ce masa addini za ga jigajigan su asha'ira ne. Ahlus sunnati wal jama'ati. Allah ya ba mu albarkacin su. Su ne iyayenmu, su muke takama da su. Kuma abin da ya kamata a sani, ana yawan burga mutum ya ce ni ahlus sunna ne, mu ne ahlus sunna, mu ne ahlus sunna. To maganar ahlus sunna wal jama'a ba fa shi'ari ba ne, ba suna ba ne, ba wata sifa ce da zaka ce ta ahlus sunna, ahlus sunna mai wannan sifa shine ahlus sunna ba. Ba sifa ce ko a cikin wando ko a cikin rawani ko a ajiye gemu, ba wannan ba ne, ba shine ahlus sunna wal jama'a. Aiki ne, aqida ce, aqida ce. Wanda yake da wannan aqidar shine yake da wannan sunan. Amma ba kai wadan burgewa ka ce kai ne ahlus sunna ba. Ahlus sunna to aikin ka ya dace da nasu, saboda haka aiki ne, wanda yake wannan aikin shine ahlus sunna wal jama'a. Wanda kuma baya wannan aikin duk abin da zai faɗa to ba ahlus sunna ba ne. Eh, na'am. Eh.
أذلة على المؤمنين أعزة على الكافرين.
Waɗannan mutane ahlus sunna wal jama'a ga sifar sunan wanda Allah zai kawo su a ƙarshen zamani, za ka gansu masu kausasawa ne ga kafirai, amma masu tausaya, masu jin ƙan junansu ne.
يجاهدون في سبيل الله ولا يخافون لومة لائم.
Ga wata kamar nan tasu, za ka same suna yin jihadi a cikin taimakon addinin Ubangiji. Za ga wato yawancin mujahidan nan dukkaninsu daga ahlus sunna ɗin suke, wanda suke jihadi a cikin yaɗa addinin musulunci, za ga ahlus sunna wal jama'a ne. Ina Imamu Salahuddin al-Ayyubi wanda ya ƙoƙarin ƙwato Baitul Maqdis, ya harare shi, ya yanta shi daga hannun Kiristoci, ahlus sunna wal jama'a ne. Shi ba ash'ari ne kuma ba qadiri ne, Salahuddin al-Ayyubi. Haka idan ka taho wanda suke jihadin a nan nahiya ta Afirka, irin su Mustapha Mawul Ainaini radiyallahu ta'ala anhu, irin su Sheikh Usman bin Fodi, ba ya jihadi a nahiyar ƙasar Hausa ba, duk su ne jihadi ne fi sabilillah din. Inda duk ana jihadi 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 na su suke yin sa. Ba kuma sa tsoron zargi mai zargi akan Allah. In sun tsaya sun ake sa da su yan gadu gadu, inda suka kalla kawai suka kalla, ba sa tunanin me zaka ce ko ka zage su ko ka yi su, duk a gurin su Allah kawai suke kallo.
ذلك فضل الله.
ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء.
Wannan fifikon Allah ne wanda yake ba da shi ga wanda ya so daga bayinsa.
والله واسع عليم.
Allah shine ma'abocin mai yalwaciyar baiwa, masani da wanda ya dace da ita.
إنما وليكم الله ورسوله والذين آمنوا الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم راكعون.
Wallahi mataimakin lamarin ku shine Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, waɗanda suka ba da gaskiya da Allah, suke tsaye da sallah da haƙoƙinta, suke ba da zakka, sannan suke kaskantar da kansu ga Allah.
ومن يتولى الله ورسوله والذين آمنوا فإن حزب الله هم الغالبون.
Wanda ke jibinta Allah da waɗanda suka ba da gaskiya, waɗannan rundunar Allah ne kuma su ne masu yin rinjaye.